Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sama! A haye sama cibiyar nisa, tsakanin ki da yara sai kallo.
Sama cibiyar nisa.
Sama kai!
Tsakanin ki da yara sai kallo.
A haye sama cibiyar nisa, sama sama tsakanin ki da yara sai kallo. Haba!
Sama cibiyar nisa.
Sama sama.
Tsakanin ki da yara sai kallo.
Mata ba a fi ku wanka ba, ashe dai ba za a fi ku gwalli ba. Idan dai ba a fi ki sahu ba, ashe dai ba a fi ki sauri ba. Haka na gani ba dan haƙilo ba, garin so ba zai yi nisa ba. Sama!
Sama cibiyar nisa. Tsakanin ki da yara sai kallo.
Isa buga dai tafiyar akwai saura, mu je mu kwashe kar a yi rakon kura. In babu murya ya zanna kai kara, ba murya an gobe zai zo ba. Sama!
Sama cibiyar nisa. Tsakanin ki da yara sai kallo.
A'a, kujerar tsakar gida wata zama na mata, amma wanta dindindin sai amarya. Sama!
Kujerar tsakar gida wajen zama na mata, amma wanta dindindin sai amarya.
Iye Allahu ya nufa na magon janazo. Ku ɗauro mazarrawar kukan mu na
Wai wannan wani irin al'amari ne a ce wai zaki tare a hotel? Ko a littattafan labari ban taɓa jin haka ba.
Gaskiya karki yadda Amina, wannan ai maganar banza ne.
Mun riga mun yi magana da shi, kuma har ya ɗauke ni ya kai ni gidan da yake gina. Ko da ma mun tare a hotel kwana kaɗan ne, kafin a gama gidan nan sai mu koma ciki.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Ya ce ba zai iya rayuwa ba AC ba, kuma kafin mu samu gidan da za mu yi amfani da injin da zai ɗau AC da wahala. Idan ma mun samu irin wannan gidan, kuɗin sai ya kai miliyan 1, kuma wata 2 ne kacal za a gama aikin nan. Shi yasa ya ce mu tare a hotel, idan an gama gida sai mu shiga cikin gidanmu.
Ki kuma kika yarda saboda rashin hankali?
To menene rashin hankali a ciki?
Ke ma kin san akwai rashin hankali a ciki, shi yasa tun farko kika ki faɗa mana saboda gudun kada ku soki abin.
Ko da na faɗa muku, ba abin da za ku iya yi, saboda na riga na amince kuma iyaye na sun amince.
Iyayenki za su amince domin su burinsu kawai su ga kin yi aure. Amma kin san wannan ai sakarci ne.
Me abin sakarci a ciki? Ke daman Samira kina son ɗaga murya akan abin da bai kai ya kawo ba. Tunda ta riga ta zama matan shi, ma kai ta ko ina ma ina ruwanki. Ake aure a ɗauka a tafi Dubai, a tafi a yi holimin na wata 2, ke kina nan kina maganan hotel. Je wasu ƙasashen ki gani mana.
Gaya mana gaskiya dai Khadija.
Ni wallahi ban ga wani abin surutu a nan gurin ba. Kawai da kun ɗauki abin ne da zafi. Ke kawai da kin tare ki gaya mana room number naki, duk wanda yake so ya kawo miki ziyara ya zo har hotel naki ya kawo miki ziyara. Duk wanda ba zai zo ba he ya haƙura har sai kin tare gidan mijinki.
Yawa.
Ai ke dama yar holewa ce, shi yasa ba za ki ga laifin tariya a hotel ba.
Ni abin holewa tsakanin miji da mata, matarsa ce fa. Ha'a, ku ne ma fa kuka ɗauki abin tarewa. Ba tarewa ba ne ba. Wannan yana nufin kafin ya gama ginin gidansa sannan za a koma a tare a gida. Kun ɗauki dai abin ne da kawai da zafi.
Shikenan. Allah ya ba da sa'a.
Da ma abin da kuka faɗa tun ɗazu kenan da tsayawan da kuke ta surutun banza da na hofi.
Ke ranki zai ɓaci, a kar ki raina mana. Wato ta je ta ɗauko ki as a lawyer, ta biya ki ki zo kina wani kakare ka ko?
Wani lawyer? Kawai daga faɗan gaskiya? Haɓa da Allah kuma kan ku adalci.
Shikenan, ki ci gaba da faɗin gaskiya. Ci gaba da faɗin gaskiya.
Maganar Amina malam, ba fa akanta aka fara jinkirin auren da ya ba, kuma ba za a taɓa ƙarewa a kanta ba. Ya kamata ka duba maganar tariyan nan.
Magana yake so, har sai ki ta yi. Kin ga, tun da Allah ya ba wa yarinyar nan miji, mu aurar da ita shine abin da ya fi dacewa, ba mu bar yarinya ta zama a gida ba. Shikenan sai kin fi son ku riƙa jera kafaɗa da kafaɗa da ita, a rasa wace ce ya wace ce uwa. A garin nan fa duk inda na zaga sai zunɗe na ake, ana cewa ga uban da ya aje yarsa sama da shekara 30 ba aure. Haɓa. Saboda haka mijinta ne, duk inda zai aje ta ko akan bola ne ije ya aje ta.
Ni baka fahimce ni ba ne malam. Idan haƙurin da muka yi a baya bai amfanar da mu ba, to gaggawar da za a yi a yanzu fa wallahi ba za ta amfane mu komai ba. Ya kamata fa ka duba lamarin nan, kai duba da idon basira malam.
Kin ga, ni na riga na yanke hukunci. Auren Tahir da Amina, duk inda zai kai ta ko zai ajiye ta ije ya ajiye ta, ba abin da ya shafe ki ba ne.
Allah buwa ya gagara misali.
Shi kenan sai a ɗauki a wanke ta a kai ta hotel.
To wai ni yanzu ya zan yi? Ita tana so, kuma ta ce ta yarda da haka. Ke babanta ma fa cewa ya tunda matar shi ce duk inda zai kai ta ya tafi ya je ya kai ta. To yanzu ya ke so kuma ni in ya kai?
Taɓija. To a gidan nan aka fara wannan tarihin. A ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan ba kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Ba mu da abin yi sai addu'a. Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
Ina sauran motoci?
Me za a yi da wasu motocin kuma?
Mutane a can duk waɗanda za su kai amarya ne fa.
To ai sai ki ba su haƙuri. Tunda kin ga hotel za mu zauna. Bai kamata kuma mu kwashi hayaniya mu tafi da su hotel ba, ko ba haka ba?
Ba fa hayaniya ba ne ba fa. 'Yan uwana ne da abokan arziki.
Ai ban ce ba 'yan uwanki ba ne. Amma dai ki ba su haƙuri. Daga ni sai ke sai ƙawayenki guda biyu zuwa uku. Su ma don su je su ga su da za ki zauna, saboda wata ranar za su ziyarce ki ba sai sun yi tambaya ba. Amma duka sauran jama'an da Allah ki ba su haƙuri. Idan za ki tare a gidanki, duka kowa da kowa ya zo muna gayyatansa.
To me zai hana ko masu hankalin cikin su sannan sai mu wuce da su?
Masu hankalin cikin nasu in kika yi musu bayani za su fi gamsuwa da abin da nake faɗa miki yanzu. Ranar da za mu tare kuwa har marasa hankalin ma duk ki ɗebo ki kawo su. Duka they are welcome.
Shi kenan, bari in je musu bayani.
That's very good.
Soyayya kala kala ce, soyayya iri iri ce, soyayya maso wani cuta kai kowa ya san mai so ne.
Samarin shaho hankali da samarin shaho 'yan mata.
Ai wannan maganar banza ce. Ai wannan mijin naki ɗan iska ne.
Malama, tabbi, cin fuska ma ya kai haka? To bari in gaya miki, ɗanmu ba ɗan iska ba ne, saboda tun farko ya gaya muku cewa a hotel zai tare da amaryarsa kafin ya gama gini. Kuma an gaya miki tariya a hotel kamar a gida ne da za ku kwashi gayya ku kai hotel su je su cika musu wuri da surutu.
Dakata ki jajiya. Ai ƴar tamu ba kaya bace ba. Bari a ta a cikin mota a tafi wanda zai bi ta. Bari ma na je in same shi.
Da ma za ki same shi duk ɗaya ne, kuma wannan tsarin shi ne. Tabbi.
Sakon maganar banza da kake aiko wa ƴanmu ya zo gare mu. Ta yaya mu sa maka ƴanmu a mota da ake ɗauka amarya a garin ku? Zancen banza.
Haka ake kai amarya idan har hotel za a kai ta. Bai kamata a ɗauki taron hayaniya na mata a kai musu ba. Duk mai son ganin ta ai zai iya zuwa daga baya ya ganta. Idan da sace ta zan yi, da tuntuni na daɗe da sace ta. Tunda tuntuni ina ɗaukan ta mu je wurare da ita daban-daban, daga ni sai ita. Ban sace ta ba sai yanzu da aka ɗaura mana aure bayan iyayena sun zo. Ai da zan sace ta da tuntuni na gama. Ba zan iya yin haka ba. Tunda tuntuni na riga na gaya muku kuma kun amince. Da haka ba zan iya yi ba. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kamar kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar in tafiya ta.
Ba zan zaɓe shi sama da iyayena ba, amma zan zaɓi aurena sama da komai.
Ok, za ki fake da aure ki rufe tashi akan mu ko? To lalle ina gaya miki ƙarshe sai kin yi nadama.
Dan Allah ka yi haƙuri kaji. Ta cika zafi ne.
Ba komai.
Na gode.
Soyayya kala kala ce, soyayya iri iri ce, soyayya maso wani cuta kai kowa ya san
San yadda za a yi a gyara matsalar mutane ba.
Hanya ɗaya ake bi a gyara matsalolin mutane. Na farko shine a share su, a kau da ido akan dukkanin abin da suke aikatawa, sannan a toshe kunne akan dukkanin abin da suke faɗa.
Ai hakan ne.
To wai me yasa mutane shashashe ne? Ke fa matata ce. Me ya laifina dan na ɗauke ki mun yi zaman hotel na wata 2?
Ai ka san mutane ba a iya musu. In ji wani mawaƙi ya ce ɗan adam mai wuyan gane hali.
Ka san ni abin da yake ban mamaki ma. Wai dama shi ango yana fitowa da wuri haka?
Ango fa? Wai aure yi?
Baka sani ba.
Ina fa ya sani.
Ai ango ne.
Wai ka ce jamfa.
Amma kana yawan mu ka tuna kana yawan mu mata walaƙanci da iskanci. Kar ka manta ranar da Allah zai kama ka za ka yi bayani.
Ai abin da mata suke aikatawa ko in ce laifin da suke yi sun fi kowa tsoron sakayya. Wai kai na shishan ne?
Wallahi kaga tun ɗazu muka ce su kawo mana, amma ina jin za su kawo yanzu.
Ya kamata
Dan
Wato so kake ka ji ka dubi.
Ina bazawarar ka ta shekaran jiya?
Bazawara kuma? Wace ce bazawara?
Amaryarka mana. Tana da wani suna da ya wuce bazawara ne?
Dan Allah aje wannan magana. Wai kai, ya magana wannan yarinyar da na gani a layin gidan? Me sunanta?
To, su maman naka kuma har ya gangaro kan kannanmu?
Wannan zancen da gaske nake, am serious.
To, yanzu sunanta Murjanatu kafin ka aure ta.
Ban gane kafin aure ta ba. To da ya aure ta kuma.
Ai bayan ya aure ta, sunayen matansa ai ɗaya ne, baya wuce ka ce musu zaurawa.
Bazawara kenan. Allah ya raba mu da sharrin bazawara. Shi yasa nake son ki ƙawata, akwai ki da faɗan gaskiya. Kin san ko ranar muna magana a gidan su Saratu, Maryam ashe ta yi recording duk wannan maganganun da muka dingi. Sai fa na bata wani abu fa ta goge. Ga antina tana nan tana kira na, bari zan kira ki. Okay. Alo anti, kuna haraba ne ko kun shigo reception? To ku je reception yanzu, ku ce a kawo ku 150. To. Eh, dan Allah ku kawo musu. Yawwa. Alo, su antina ne suka zo. Ni dai idan kin gama duk abin da zaki ki zo. Ai zaki zo ai. Kuma ki kawo min duk abin da kika san zai yi min. Ni dai ban da zaɓi. To shikenan sai kin zo. Sannu da zuwa anti. Bari in kawo muku ruwa. Sannu da zuwa.
Ke ki tashi ki zuba muku. Anti, sai gashi an yi biki ba kenan.
Wallahi ku Amina.
Ai aikin nan naku bai yi ba. Kullum sai yawo ƙasashe daban-daban daban.
Akwai abin da bai yi ba irin aurenki? A ce a ɗauko amarya daga gidan ubanta a kawo ta hotel a aji, ni na taɓa ganin masifa irin wannan. Nan ne gidan da za ta zauna? Haba.
To ya za yi anti, bai gama gininsa ba.
To bai gama gini ba, kuma shi kenan sai a kasa haƙuri? Ai sai a haƙuri a gama.
To ai ya matsa ne.
Kamar yaya matsa? Kin baya masa dai. Da da yake zaune shekara da shekaru ba auren ba haƙuri yayi ba? Ko ya yayi?
Ni ma abin da ya ban dariya kenan da na ji.
To me abin dariya a ciki? Ke baki taɓa ganin mutanen da suke aure su bar gari su je wani wuri daban kuma su kama hotel da sunan honeymoon?
Ai ke ce honeymoon din. Ki ji har ƙoƙarin yin wani magana take da shi.
Assalamu alaikum. Sannan ku. Su waye waɗannan?
Antina ce da take zama a Abuja. Ka san lokacin bikin nan bata samu ta zo ba, ta yi tafiya. Shine ta dawo shekaran jiya ta ce bari ta zo.
Zaman hotel nan fa ba zai ba da ma'ana ba. Matukar 'yan uwarki za su riƙa tururuwan zuwa.
To ai kai haƙuri, amma ka san amarya da farin jini, kowa dai yana so ya zo ya gaishe ta.
Wani irin amarya wai? Sati 3 fa yanzu. Haba. Ai kin wuce amarya yanzu. Gaskiya yan uwarki su bar mu mu huta kin ji.
To ka yi haƙuri dai, amma yanzu ka fito sai ku gaisa da su.
Wani lokaci idan ta zo ma gaisa.
Kamar na kamar ya wani lokaci, ga sunan fa a falo. Ka fito kawai ku gaisa.
Gaskiya ni ko ban cika san wannan gaishe gaishen ba. Ki rabu da ni kawai.
Yanzu kai haƙuri dai ka fito.
Kar ma ki bata lokacin ki, na gaya miki ba zan iya zuwa gaisa ba.
Sun fa ganka fa, ka fito kawai ku gaisa da su mutanen nan fa. Antina ce.
Zancen kike zo. Ni fa duk wanda ban gayyato ta gidan nan ba. Ba abin da ya haɗan da zuwa gaishe ta. Ki rabu da ni da Allah.
Kai ruwa sani da ke sai an taka.
Mijin biza.
Lambanan motar kai ba ki wala shakka.
Mijin biza.
Wacce ta yi
Ashe baya jin daɗi wallahi. Ya dawo da zazzaɓi ne, shi yasa ya shiga ciki ya je huta.
Allah sarki, Allah ya ba shi lafiya.
To, Allah ya sa dai ba lasa ba ce, mai lashe mutane.
Ke, zan ɓaci mutuncin ki.
Eh, ma haɗa a zuwa ɗin kawai. Dan ni na riga na fito ma. Ah, haba haba. Garau nake ji na, babu wani gajiya. Na gani.
Amina, kika ce zazzaɓi yake?
Eh, anti, abin da ya gaya min kenan.
To gashi dai ya fita.
Ina ji ya warke.
Kamar yaya warke? Haka ake warkewa a cuta? Yanzu me ya shiga ya kwanta, yanzu ya fito ya warke?
Umma, kika sani, kin san shi komai nashi daban ne. Taɓa gani inda aka yi aure aka ajiye mutum a hotel kafin sa?
Gaskiya Kubra kina da matsala.
Kamar ya tana da matsala? Tana da matsala ko mijinki yana da matsala? A ce antinki ta zo ya kasa tsayawa ya gaishe ta. Amma dai kin yi ganganci Amina, Allah dai ya kyauta. Kubra, tashi mu tafi.
Ah, dan Allah anti, ku tsaya, zan yi muku order abinci ne.
Oda abinci? Kai, amma dai wannan lalacewa ta yi yawa. Kai subhanallahi. Kuna da buƙatar addu'a.
Rasa sani me yasa ya zaɓi ya wulaƙanta ni.
To gaskiya idan kun haka ne bai kyauta ba. Amma ke ba kya tunanin ko kin masa wani laifin?
To, ni dai na san bai yi masa ba. Amma in ma na yi masa ai bai faɗa min ba. Ni dai kawai abin da na sani komai ya canza. Ke yanzu ba ban isa in kira kaina amarya ba. Komai komai da kika sani ya canza. Na rasa kuma yadda zan fasara abin.
Gaskiya this is impossible. Ya kamata ku zauna ku yi understanding junanku sosai yadda ya kamata. Ki gaya mishi komai ya canja. Kin gane, ki gaya masa dalilanki. Sai ku zauna ku daidaita junanku. Koma yanda kuke da. Me kika gani? Shawara fa na baki.
Soyayya.
Allah ya bar soyayya.
Soyayya.
Dan Allah ina so mu yi magana da kai.
Yanzu kuma ki bari sai da safe mana.
Ka yi haƙuri, ba zan iya jira da safe ba, abin yana damuna ne.
Menene?
Wai dan Allah akwai abin da na yi maka ne? In akwai abin da na yi maka ka yi haƙuri. Amma gaba ɗaya ka canza mu. Kamar akwai abin da na yi maka.
Duk sanda na canza miki, to sakin ki zan yi. Da haka ki yana tunanin cewa na canza miki.
Saki kuma?
Ƙwarai kuwa, duk sanda kika ga haka ta faru, to shine zaki sa na canza miki. Shikenan maganar?
To me yasa ka wulaƙanta ni cikin ƴan uwana? Me yasa ka ƙi ka je ka gaishe su? Na gaya maka kuma daga nesa ta zo ta gaishe mu. Na ga ba za ka iya zuwa ka gaishe su ba, na je na same ta saboda in samu abin da zan faɗa musu. Na ce mata baka da lafiya, amma sai kuma sai ka fita da ƙarfinka ka fita a gabansu. Kana waya ka tafi.
Au dama abin da kika ce mata kenan? Shine kuma yake nema ki ɗora min laifi? To akwai laifin da ya wuce ka ɗora wa mutum jiya? Kar ki ƙara min irin wannan. Idan kika ƙara min wallahi zaki ni dawa. Idan kika faɗi irin wannan magana kuma bakin mala'iku fa. Kar ki ƙara min, bana so. Ai na gaya miki ba zan je in gaida wata katuwa ba. Kuma ni ban ni da ke cewa ba zan fita ba za ki je ki min ƙarya ki ce ba ni da lafiya. Kar ki ƙara min haka, na gaya miki.
Soyayya kala kala ce, soyayya iri iri ce, soyayya maso wani cuta kai kowa ya san mai so ne.
Samarin shaho hankali da samarin shaho 'yan mata.
‘Yan mata ku duba sosai ku sa hankali ku gane samari, ku gane samarin kirki a nan cikin masoyan naku, masu son ku da niyya kirki da ‘yan yaudara suna da dama, su ne samarin shaho.
Samarin shaho hankali da samarin.
Alhaji Wala Karawi. Ha. Ina sha muƙaƙƙen direban ka ne zo ya ɗauke mai kai mu. Direba mai taurin kai. Kai, ai ne ta ganin direba mun direba irin wannan ba. Daga magana sai rantsuwa. Wallahi. Hajiya. Hajiya. Na ce ki kaɗai ce a ɗakin ne?
Dare duniya labari.
Ya aka yi maka ɗan haro bukar cika tanki na Talatu ba ka san matsoraci a gaban ka na gaba ɗan dangaya.
Harubakar cika tanki.
Talatu duniya ɗan Garba.
Harubakar cika tanki.
Alhaji Haruna Habubakar cika tanki.
Hello security. Da Allah ku zo mana, akwai wani da yake ta buga mun ƙofa tun ɗazu. Kuma na fito na ga ba shi ba, ya ƙara kuma dawowa yana ta buga mun ƙofa. Kuma ni matan aure ce, da mijina muke tare a wurin nan. Shikenan sai kun zo.
Wannan wani irin iskanci ne haka? Ina ta buga miki ƙofa tun ɗazu kin ki buɗe mun?
Kai haƙuri, ai ban san kai ba ne ba, saboda wani ne ya takura mun yana ta nokin ɗazu. Kuma na buɗe na ce mishi ni mata aure ce, da na rufe ya ƙara zuwa yana ta buga mun har na gaji sai da na kira security su zo su duba.
Waye shi?
Wallahi ban sani ba, ni dai kawai abin da na ce mishi ni mata aure ce.
Security.
Sai ki magana da su.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu. Toron giwa ba fasawa ɗan Usmanu.
Kin kira ni a intercom.
Eh, ba ku gan shi ba ne ba.
Ban ga kowa a hanya ba.
To ai ya ce mini cikin wayannan ɗakunan ɗaya daga cikin ne ɗakin shi.
To, za mu yi bincike a kansa, in ya sake dawowa ya dame ki, kirawo mu.
To, na gode.
Ah, sannu dai.
Yauwa sannu.
Ya, na ce Ismail na ciki ne?
Nan fa ba ɗakin Ismail ba ne.
Haba. Ya mana.
Lafiya.
Haba bai Allah. Ai kiyaye ji me yake tafa da ni kafin ki ƙoƙari ki rufe ƙofa. A da zuba ki gan ni ne miki magana da zurin. Dama na ce ke kadai ce a ɗakin ne?
Ni mata aure ce.
Ah. Haba bai Allah. Mata aure a haka kuma ba ma hijabi abin nan. Kai kin gane ba abu matsala ba ne. Ni ma ga ɗaki na a nan, ni ne kama nan gurin. Kuma tunda nan naki ne, in dai ba tare da wani ku zo ba. Me zai hana kin gane ai? Eh?
Security!
Ya mana.
Security! Ah, tsaya, tsaya! Tahir, na gaji, wallahi na gaji.
Kin gaji da auren?
Haba dan Allah. Ka zo ka ajiye ni a hotel ɗin nan. Ni fa bana so. Na gaji da zaman hotel. Ka ce za mu yi wata 2, mun wuce wata 2, amma yanzu gaba ɗaya kwata-kwata ka ma daina yin wannan maganar.
Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai ke da kike zaman bulus.
To ai kai kake biyan hotel ɗin, kuma kuɗinka ne. In kai kana gani za ka iya, ni wallahi ba zan iya ba. Ni wallahi ban saba zaman hotel ba. Ka ɗauke ni daga gidan iyayena ka kawo ni nan ina matsayin matarka. Wallahi ni hotel ɗin nan ya ishe ni. Ka ɗauke ni daga nan ka kai ni inda ya fi dacewa da ni, Tahir.
Ni a wurina babu inda ya fi dacewa kamar nan. Kuma ni ba ni da kuɗin da zan iya ɗauka in ƙarasa gidan nan da za mu zauna da ke. Da haka idan har kika dage akan wannan magana sai mun bar hotel ɗin nan, to fa baki da gurin da ya kamata ki zauna kamar gidan iyayenki.
Me kake nufi kenan? Kana nufi in tafi gidanmu? Ko me kake nufi?
Idan har zaman hotel ɗin ya ishe ki, to koma gidan iyayenki ya kamata ki. Dan ni ba ni da kuɗin da zan iya ƙarasa wannan ginin kamar yadda na faɗa miki.
Oh, yanzu zaman mu a nan ya tashi daga wata 2 ya koma na illa ma sha Allahu kenan.
To ya ga mai hankali komai ma illa ma sha Allahu ne.
Me kake nufi ne? Kana so ka gaya min cewa nan za mu yi ta zama?
Ni dai zan yi ta zama a nan, ban san ke ba.
Ban gane ba ka san ni ba.
Saboda kin ce kin gaji.
Ka tsaya mu yi magana. Ka tsaya, wallahi ni na gaji. Bai dace ina matan aure na zauna a nan ba. Bai dace da ni ba. Ka ɗauke ni ka je ka ƙarasa wannan gidan mu kowa ko kuma ka kama mana haya.
Idan ke nan bai dace da ke ba, ni ya dace da ni. Idan kina ganin akwai wani guri da ya fi dacewa da ke, to sai ki nema da kanki.
Wacce ta yi gamo da kai kwatar ko ta afka.
Mijin biza.
Domin ƙarshe sakamakon baya wuce tsananin kunci na rayuwa.
Eh, ina gida da aka yi. Kai, gaskiya ba zai yiwu ba. Mijin da zan aura yanzu nan gashi nan zuwa za mu fita.